Ƙoƙari.
Alhamdulillah.
To madalla.
Madalla.
Ba abin da zan ce sai dan ce nagode.
Wallahi tallahi.
An yi min duk abin da za a yi min, an yi min.
Wallahi tallahi.
An gayyato min mutane, an zo an yi ƙoƙari.
An yi ƙoƙari.
Maroƙa ma na ga ku kuka sallame su.
Wallahi mu muka sallame su. Ai kana ta kica kica.
Kai, ai ka san yanzu hankali na yayi ciki. Hankalin mai yankan kaba ya koma kan rina.
Ya koma, na sani ƙwarai kuwa.
Tunda na ga yan ragowar tawagar matan da suka kawo sun fara fitowa.
Sun ɗan fara fita ko? Eh, ƙwarai kuwa.
Shine nake so na yi ƙoƙari na samu na kai.
Ai na ce maka ai ci da ƙarfi naka. Ci da ƙarfi ƙwarai kuwa.
Ci da ƙarfi sarkin ƙarfi.
Ya bugo min waya.
Kai, ci da ƙarfe mun komai.
Ya yi ƙoƙari sosai.
Kaga wannan rumfa fa, wannan guri da aka yi ta dambarwawa da masu kiɗan gangi. Nan fa duk tawaga ci da ƙarfi.
Ai nan wannan yariyar jiri ya kada ita ai. Allah, ashe aljanu ne da ita.
Wallahi da ita.
Wallahi.
Kuma yanzu ita wannan ya kaga yan kawo amarya sun fara fitowa.
Gashi nan kuwa.
Ka gansu da sun fara fitowa.
Ina da ce ma dan gwashalo.
Wannan Land Cruiser ita ta kawo su.
A wancan lambu.
Land Cruiser na ita ta kawo su.
Ga ta can na ganta, ga ta suna
Kaga waccan balbo ta ƙarshe. Ta ma duk tawagar mata ta kawo.
Ah, iko Allah.
Ka san da yake auren fa aure ne na gaske. Aure!
Dan gwashalo ma.
Eh, yanzu zan abin nan sai Allah ya tashe mu da.
Ai kaga tsaya, dan gwashalo mana.
Eh, kaga suna fitowa.
Yace wani dafa'i yake so ya baka saboda ka san shi ango in zai shiga ɗaki.
Wannan gaskiya Ya je da addu'a.
Dole sai ya tsumu.
Eh, ayi addu'a, ayi alwala, ayi sallah.
Kware kuwa.
A gaida Allah madaukakin sarki.
Kware kuwa, ka dafa kanta, ka yi addu'a sosai.
Wannan gaskiya. Haka ne.
In ka dafa ka riƙe kafafuwanta.
Ina zuwa, kaga suna fitowa dai yan kawo amarya.
fita suke yi, na gani
To shikenan.
Eh mana.
Sai da safe kenan ko?
Shago.
Shago Ka bar ni zan tunkari shago.
naka. A'a, shago naka na ce ma. Shi ma ai sai da ya mun waya.
To kuma shago mutumin da shi na fara tura wa
To ai akwai kaji guda 10 da yace zai kawo.
Dan gwashalo kenan.
Yawo, yace kakka shiga.
Eh, ya ce zai turo min da dan gwashalo.
Dan Yawwa, yace.
To amma kai me zai hana ni na shiga ciki?
A'a,
Idan ya kawo kajin sai ka zauna nan dan nan kan dakalin kwar gidana sai ka doka min ko?
To, A'a, ai kuwa.
Shikenan.
A'a, ka
Ba bori da sanyin jiki fa. Ka san amarya fa bai mata irin wannan.
Garaya.
Ye.
Kaka tafi, wai da so nake in ma wayannan wannan motar nan, wannan abin nan, wannan mai garaya.
Sha'u mai garaya. Na gaya musu nace gindin waccan ɗorawa suka zo daga gabar.
Ƙwarai kuwa. Kar su je nan, ai kunami ne a gurin ai. Shine kaga ba su zauna a gun ba.
To kuma ina ni ina ango ni zan zo in baje musu ƙasar da za su yi garaya, ya kace min irin wannan.
To ai gaba ɗaya ni na so a ce.
Barin wannan.
Kaga tsaya ka ji.
Eh.
Shi dan gwashalo fa.
Dan gwashalo mai kaji.
Ƙwarai kuwa. Saboda akwai wata kaza- Ƙwarai kuwa.
Ya zo daga Daura kenan.
Daga ban wannan.
Kazar amarya ta sha kalwa.
Eh.
Duk yadda ka kai da zafin magana sai ka koma bebe.
Gaskiya.
Kana jefawa dai na. Na zuwa kaga. Ai zan je na wuce ko?
Ai saboda murnar bikin naka kaza tana dariya haka ya dinka ya yanka ta.
Eh, kazar London ce.
Ƙwarai ita.
Ka san da yake akwai kaji na London.
Eh.
Wanda shi kansa mai girma Galadima yake zai turo da su.
Sarki.
To kuma Sallau Arawa da muka yi magana da Sallau Arawa ya ce to Malam Daushe abu ɗaya zan ma.
Eh.
In dai maganar amarya ta tare to zan turo maka da raguna irin na ƙasar Kamaru.
Eh. Yawwa.
Dan kai kiwo. Bari wannan.
Kar ka tafi. Saboda yanzu na wannan hanya kaga maciji ya wuce ta muna giftawa sai na gaishe. Maciji ta nan na ga ya silili muna magana nan da kai. Kwarai kuwa ya gifta ta nan yanzu.
Ya gifta kenan. To barin kama
Saboda haka, a'a, na so ka yi haƙuri mu bari nan kamar awa 2 ko 3 haka.
To kuma ya zan yi da amarya ta ina ango? Yanzu maciji sai kori ango. Yan ka za ta ba.
Eh?
Ya da lemukan masu sanyi. Masu sanyi. Ai zan je na. Na zuwa.
Tsaya.
Yawa ina zuwa dan kama.
Ai ya bani da wannan kanwa amaryan nan. Wannan yarinya karaman nan mara kunya nan take mutane fitsara. Kanwa su triple ɗin nan. Wani eh, me kace?
Gidan daushe.
Salamu alaikum. Kai! Alkura!
Mutum shi ko ba
Kai! Masha Allah.
Ka biyayya fatan ka gane.
Mun gode Allah. Allah kai mana komai.
Aure shi babbar sunna ne, a yi shi wannan kuma lada ne.
Kaza wani lokaci in ka jira sai ka yaga leda.
Gidan daushe, wai shin menene yake faruwa? Daushe, Malam daushe, daushe, malam daushe, daushe, malam daushe.
Mariya. Kai! Amarya ba ta laifi. A duk abin da aka saba rana zai zo ƙarshe. Kwam!
Kola kenan. Kwabda mata kola. Wato
Munafunci shi dodo ne.
Kai! Waye shigo min da wannan katon? Amarya! Amarya! Waye wannan katon banza a cikin falo na?
Fito da sauri.
Amarya, fito, fito, fito! Wani katon banza na gani a falo na zo iya min shari. Waye shigo min da wannan kungurmin katon nan gidan?
Shi ne yaron da na yi ma bayani.
To kuma yanzu wannan shine yaro? Sai ki ce min kungurmin kato, za ki zo zaman aure da wani kungurmin katon banza.
Kaga yanzu ka kukan da yake kaza zai ci.
In dai wannan kaza ce ba zai ci ba. Ba zai ci ba. Kwalelan kare da hantar kura. Kwalelan kare da hantar kura ba zai ci ba. Haka kurin. Yanzu tsakaninki da Allah amarya, yanda aka yi miki kaifin basira ki ɗauko min girkeken banza ki shigo min da shi nan gidan. Kaga da kukanka da kukan motar 'yan kwana-kwana a guri na uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
To wallahi zan koma. Ciki zan koma in dai ba za ka bashi kazan nan ya ci ba.
Kamar kaka za ki koma?
Kawai ka ɗauko kaza ka bashi sai in koma ciki in rufe ƙofa.
Amma kin san dai misali dai. Shikenan.
Don wannan in ba shi ba ni.
Na san da wannan. In bata ba kamar da mugun yawo.
Ba zai ci wannan ba, ba zai ci wannan ƙwarar ba kakkaci.
Wannan jiniyar taka da kake ta banza ce tunda baka da nama. Wallahi. Wallahi.
Zauna ka ci. Zauna ka ci, komai ka ci. Idan ya ci abin da ya rage in mun samu mu sa a bakin mu, in ba mu samu ba mu haƙura.
Wannan gaskiya ne.
Eh, ci.
Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.
Yanzu kai. Ya
Ka haɗa duka ka shanye su.
Ki shanye wannan kayan kayan zaki.
Ya shanye gaba ɗayan su sai ya cinye. Abin da ya ragowa in mun samu mu sa a bakin mu, in ba mu samu ba haka za mu haƙura.
Shikenan.
Eh.
Kuma dai tsakani da Allah zaƙin kazan nan yanzu a ce an tattare min kazan nan an jibga wani.
Ai ka ci rabanka, ai ban ma san ka shigo ba ne. Sa'a ka ci, bai fito da wuri ba.
Allah ne ka min kaifin basira. In tsaya rage mata ƙarfi da tuni wannan ɗan gangamin za a tura gaba ɗaya.
Gidan daushe.
A duniya ina son kaza.
Kana zama.
Kai. Duniya kenan.
Maza autan mama, zauna ka ci. Bari ma in zauna a kusa da kai.
Amarya ce da. Ka ci a hankali tunda baka saba ba.
Maza ka cinye kaza ka kakka rage.
Kai. Amarya, maganar kaza na da ya ci kaza. Amma dai ba a nan zai kwana ba.
To ashe ni ma ba zan kwana a nan ba. In dai har ba zai kwana a nan ba, to me amfanin yi ma jawabi tun baya?
Ke na auro ko ka ɗan gangami na auro?
Dukan mu ka auro.
Wannan abin da nake ganin zai yiwu nan ƙasa kan layin kika karya kafana. Akwai ɗaki na masu gadin irin sabis ɗin nan. To na nemi alfarma za su bashi ke kwana.
Ashe za mu je mu haɗu mu uku daga ni har masu gadin da shi mu kwana. Ƙafa ta ƙafar shi ba ma rabuwa.
Kai. Kai,
Maza.
Yanzu kina ganin wannan ma'abocin cin gwaza makani ne. Gwaza makani wannan ya samu.
Eh, yau kuma ya samu kaza.
Wannan gaskiya ne. Nan ya gamin wajen kan. Allah ya isa na.
Shi kai ma da yafi. Dai ka
Ya gamin wajen kan.
Ya ƙara ka hannu maki hannun.
Ko in samo ma kofi. In samo ma kofi? Ko in samo ma ludayi? Da ya ce isi in gane mahaukaci ne. In samo ma ludayi?
Ko kai ne babban mahaukaci, kaka ƙara cewa ɗana mahaukaci, ka kiyaye ni.
To yanzu ban yi wasa da ɗana ba da wa zan yi? Ai ɗana ne dole in yi wasa da shi.
Amma kaka ƙara ce mai mahaukaci.
Ko in samo maka ludayi?
Yawwa.
Ko in samo maka kofi?
Kai tsawa kake mai fa.
Kai!
Dama ba wani abu ne ya sa na zo ba, saboda yadda wannan bawan Allah Daushe ya ci mutuncin ki. Ya ci mutuncin mahaifiyarki. Ya tana ta shiga ban ɗaki ya bi ta cikin ban ɗaki don rashin mutunci. Bai san darajar ku ba. To shine na tsaya ne ɗan nazari na ce to gwara in zo in same ki mu yi magana da ke mu samu mu fahimci juna. Na samu ni in aure ki. A ce kamar mahaifiyarki tana ban ɗaki ya shiga ya ce zai zuge wando saboda Allah saboda abin nan ka.
Abin duniya baya ɓuya.
To, Wallahi mun ji labarin wallahi.
Ikon Allah.
Wallahi. To, kin gani? Shi ne dama na zo na ce gwari in zo mu tattauna da ke in samu ni mu samu mu fahimci juna ni na aure ki. Ai wannan abu ne mai sauƙi.
Ni fa ba shi ya ce in tafi ba.
Waye ce ki tafi?
Bai kore ni ba tunda ya leƙa mahaifiyata a banɗaki. Ta ce ba za ta ɗauki wannan iskancin ba, ta ce sai na tafi.
Ba na ji ba dai, ba wai da ya shiga ban ɗaki ya ga mahaifiyarki a ciki ba. To ni in ni na shiga ciki wallahi tana tsuguna wallahi ruba ido na zan. To ai wannan rahin mutunci ne, amma kin ga idonsa a buɗe ya shiga ciki saboda rahin mutunci.
An kuma.
Me? A misali ma nake miki wai a ce. Kin gani? Babban littafi safi na 6 in kika duba Kitabul Ma'aruni za ki gani in mutum ka saki matarka ta tafi kamar ka sake ta ne.
Ikon Allah, wana littafi ne kuma kitabul menene
Kitabul Ma'aruni. Na ce miki Kitabul Ma'aruni shafi na 6. Kisra ta 8 in kika duba za ki ga in dai mutum ya ce da matarsa tafi to kamar ya sake ta ne, ba aure a tsakaninsu.
Allah sarki, rawahul waye kuma.
Kin gani?
Gaskiya ni yanzu ko da zan karɓi wata soyayya sai mijina ya ce ya sake ni tukuna na yi idda tunda ba aure akan aure ai.
A to shikenan. Ai wannan abu ne mai sauƙi. Aure kan aure. Yau misali tun da ya ce ki tafi aikin tafi. Kin gani?
Ni fa gaskiya abin da isa dama na zauna da shi saboda 'ya'yana kuma bai sake ni ba. Ina da 'ya'ya fa.
Magana 'ya'ya da kike faɗe, ki rabu da shi 'ya'yan me ki ƙyale masa, ki zo mu yi auren mu mu kyankyashe wasu.
'Ya'yan? A kyankyashe sai ka ce wasu kaji?
A'a, wani kaji? Wallahi ki zo mu yi aure mu kyankyashe wasu shikenan fa. Haba ma ai kai wallahi ne kin ɗauke ya lokacin da kalli musu ki taure jikin jani kawai gaba ɗaya da kika sa in riƙe ki, amma yanzu abin da nake so da ke kawai shikenan.
Ni dai gaskiya ba wata soyayya da zan amshe shi da aure na a kaina. In ka ga na yi abin sai dai in mijina ya sake ni, to in ya sake ni ba yanda zan yi.
Na fahimci cewa ba za ki gane abin da nake nufi ba. Eh, amma kuma wallahi za ki sha wulakanci a gunsa. Allah wallahi saboda irin mugun nufi da yake a kanku, wallahi mugun nufi da yake a kanku, wannan mutumin ba mutumin arziki ba ne wallahi. Ki shawara abin da kika kudurce a zuciyarki, eh shikenan kawai ba matsala. Eh
Ya sai na yi tunani.
Shawara ki abin nan. Allah sa dai ba za ki da mugaye ba. Ma za ki da gida. Amma da kin daka ta tawa da mun yi auren nan mun kyankyashe wasu ƴaƴan.
Lallai alu aure ya yi daɗi. Garba jikan Garba habu na habu. In kiyama ta zo. Yi shiru ango, zauna. Zauna ango. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zauna mana. Daushe. Daushe. Me ya faru? Amarya ce ta mutu ko kuwa? To kai banda abanka ango, maimakon a ganka kana dariya kana washe baki sai kuma mu ganka ranta batan ta kuka.
Kuma ba share baki ba kama take ban ta kama kukan zai kukan zai.
To ai kukan ka zo da shi. Kai
Kwanan goyo fa ne fa. Kwana ne fa da goyo fa a gidan fa.
To banda abanka Daushe, me dan kai goyo ba ya ka goya ba? Wani abu ne dan ka goya ta? Ka tallata shi ka.
Kwana ne fa da goyo kamar masara fa a gidan nan.
To ai shi ne.
Ina yaron da tace za ta zo da shi?
Eh.
Ai ba jariri ba ne. Yaro ne madakin ƙato. Wallahi duk girman injin nika sai yaron nan yayi gammo ya ɗauka. Ya kusa binka.
Shi yaron?
Shi ta goya min.
Kamar yaya ta goya a bayan ka
Ta goya min shi. Bai ya hana ta bacci.
Eh, a ƙwarai. To kai renansa kenan. Kai kamar yaya ni ba ban gane harkar nan.
Ka zo ka ni ka dame ni da kuka?
Raina ne ya ɓaci.
Haka ake yi?
Raina ne ya ɓaci idan ban yi wannan kukan ba, wato ni na sa abin da
Wai kai kana nufin da ka goya yi ba zai kai shi rumfa ba?
Wace rumfar? Na tsakar gidan fa inda ta goya min shi ba. Zani fa bai sai ɗauki wannan ba. Igiyar shanya muka kunci yadda ka san za mu goye damin rake, haka ta goya min shi. Kwana ne da goyon wannan katon banza a tsakar gida.
Shi yaron?
Shi ƙato dai.
Ai yaro ne dai, ba haka tace ba?
Ƙato dai, ƙato.
Kwarai kai ka.
Kwana ne ina zagaye tsakar gida da shi. Yaro ƙato ne madakin ƙato.
Ita tana ina?
Tana ɗaka tana bacci.
A an haɗu da aiki.
Yawwa, saboda haka ni na san irin kwanan da na yi. Yawwa, ni na san irin abubuwan da na ji. Amma kar mu ƙara haɗuwa da kai kai mun irin wannan abubuwan. Kar mu ƙara haɗuwa ka ce min ango. Yawwa, ka bar ni kawai.
Wai kai kana nufin ba ai komai ba duka duka daren nan hawaye gari sai goyo?
Ye?
Eh.
To yanzu kai ban da bulkumi ne kai, ya zan iya komai da goyo? Budiddigi ne ni? Ya zan iya komai da goyo? Nan da goyo budiddigi ne ni zaka ce na yi wani komai da goyo?
To ɗaya. Yanzu me kake ganin za a yi?
Yanzu ka ban shawara.
Yanzu shawarar da zan baka ita ce guda ɗaya.
To.
Mafi sauƙi, mafi masala.
Na gode.
Ka yi haƙuri. In an ci moriyar ganga, wata ran za a yi da koranta. Ka ci gaba da haƙuri.
Wannan gaskiya. In ci gaba da goyon kwauren ƙatan.
Ƙwarai kwa, ya za a yi wata.
Kai ban abin da ban gane ba.
To.
Ka ce in yi haƙuri, in yi haƙuri da me? In yi haƙuri da shiga ɗaka ko in yi haƙuri da goyon ƙato?
Ai Daushe.
Na'am.
Duk abun nan guda biyu sai kai haƙuri da su. Dole ka ci gaba da wata ran kai haƙuri za ka ci moriyar ganga ka yi da koren wata ran.
Da shiga ɗakan.
Ƙwarai ko, ai abin da ya zo a haka.
Yanzu kai kana ganin ango zai yi haƙurin shiga ɗaka?
Wata ran sai labari.
Wannan gaskiya ne.
Ko kuwa?
To, Allah ya mai da komai sauƙi.
Amin. Ɗaya mana kai da Allah ne magana kana. Wani ya haka? Kai! Allah kai ana shawara kana ta wani uban kuka, sai ka ce wanda
To yanzu ban da wulakanci da goyo zan yi wani abu? Man da ɗan iska ne kai.
To kai ya kake gani za a yi?
Kunkuru ne ni zan yi wani abu da goyo?
Ya za a yi?
Dala gurin ka inda akwai ɗan wani abu siya min algaragis.
Bata baka abinci ba?
Kai na tsaya ma ka yi abinci.
To kai shikenan ka tashi ba komai, ba wancan labarin ba wannan?
Dala mai hika Jakara ka siya min gurasa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.